Salatu wassalamu ala rasulillah. Tambaya akan abin da ya shafi warin jiki. Warin jiki da warin hammata duk abu ne waɗanda suke fitowa daga cikin jikin mutum. Kuma ba son iyawarka ba ne, ba wai laifinka ba ne. Mutum zai sa turare, zai yi wanka da sabulu mai ƙanshi, in mace ce za ta sa turare, za ta sa humra, za ta sa duk abin da ya kama a sa mai ƙamshi. Amma da zarar ta shigo cikin mutane sai ka ji jikinta yana tashi. Wannan shi ake kira da wato warin jiki, wasu su ce warin ƙashi. Akwai kuma wanda hamatarsu ce take irin wannan. Iya jikin bai yi, amma hamatar daga mutum ya shigo cikin rana ya fita sai ka ji irin wannan tashi wanda shi kanshi sai abin ya ɗan dame shi. So wannan shine abin da za a bayar yanzu a amfani da shi ga masu fama da warin ƙashi da warin hammata. Insha Allahu rabbi, duk inda kuka yi wannan tsawon wata ɗaya kuna yi, za a nemi wannan warin ƙashi ko warin hammata gaba ɗaya insha Allahu a rasa. Abubuwa rak wanda ake ta gaya muku kullum kuma kullum ga suna a cikin gidajenku kuna amfani da su. Na farko akwai black seed oil, shine habbatus sauda, man habbatus sauda. Amma kullum muna magana idan za a yi amfani da man habbatus sauda, a yi ƙoƙari a yi amfani da na waje, ɗan Misira ko ɗan Turkey ko ɗan Algeria ko kamfanin Himani, ga sunan kala-kala, akwai na Saudiya ma yanzu, dukka ga sunan mayuka ne na habbatus sauda wanda mun san amfaninsu kuma mun san darajarsu da falalarsu. To man habbatus sauda za ka samu ɗan uwa kamar babban cokali, babban cokali guda ɗaya in ka ɗiba sai ka zuba a ɗan wani guri, sai ka samu zuma, zuma mai kyau, kullum muna faɗa saboda gudun uzuri, mai kyau wadda ba ta da mis, ga sunan su ma 'yan waje, ga sunan kala-kala, ba ka da shakku a kansu. Sai ka ɗauki cokali 3 sai ka haɗa da wannan man habbatus sauda cokali ɗaya babba sai ka yamutsa. To wannan haɗin da kai za ka yi amfani da shi a rana guda ɗaya zai ƙare. Za ka sha cokali ɗaya babba kafin ka ci abinci, kafin ki ci abinci da safe. In kin tashi za ki ɗibi cokali ɗaya ki sha, za ka ɗibi cokali ɗaya ka sha. Da rana bayan ka ci abinci za ka sha cokali ɗaya babba. Da daddare bayan ka ci abinci za ka sha cokali ɗaya babba. Waɗannan haɗi ya ƙare. Na yi muku haɗin wato kwana ɗaya kenan. Man habbatus sauda cokali ɗaya babba, cokali 3 na zuma, sai a yamutsa ta. To wannan shi za ka ci gaba da yi. In Allah ya yarda, duk yadda warin hamata da warin ƙashi yake a jikinka, ka daure ka ci gaba taraddadin, kana maimaitawa, kana maimaitawa. In Allah ya yarda sai ka nemi wannan warin ƙashi da wannan warin jiki da wannan warin hamata ya kau. Kamar yadda kuka buƙaci a yi bayani a taƙaice, to ga amsar tambayar nan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya warkar da mu.